أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna nan a cikin tafsirin a suratu Sad, wadda insha Allah za mu tashi akan ƙissa taƙaice ta Annabi Ayyubu alaihi salam, inda Allah ya ce: "Wazkur abdana Ayyub." Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Annabi Ayyub alaihi salam yana daga cikin annabawan Allah waɗanda Allah ya jarrabe su da rashin lahiya, kuma rashin lahiya ta tsananta tsawon shekara 18, da zama yana cikin rashin lahiya, kuma duk 'yan uwa suka ƙaurace masa, sai matarsa kawai. Akwai mutum biyu daga cikin waɗanda ke kula da shi da sun ka tsaya tare da shi, amma da aka shekara 18 ɗin nan har suka kama maganganu na cewa ko wani laihi ya yi ma Allah wanda Allah bai yahi mai. Daga baya Allah maɗaukin sarki ya warkar da shi daga rashin lahiyarsa, kuma yana da dukiya mai tarin yawa. Dukiyar duk ta ƙare, ‘ya'yansa sun ka mutu. To Allah maɗaukin sarki ya warkar da shi, kuma abin da ya rasa ya maimai da shi. To wannan shine ƙissar. Allah ya ce: "Wazkur, ka ambata, abdana, bawanmu, Ayyub, mai suna Ayyub. Idh nada rabbahu, lokacin da ya kira ubangijinsa, anni massaniyar luru, cewa rashin lahiya, a masaniyar shaiɗan, shaiɗan ya taɓe ni, binusbin, da wahala, wa azab, da azaba." Wato rashin lahiya daga Allah take, amma a babin ta'adduban ladabi to sai ce masaniyar shaiɗanu, amma Allah ke sa rashin lahiya. Wannan yana daga cikin tsari wanda malamai Ahlus sunna suka ce abin da an na ƙwarai ana jingina shi ga Allah, abin da ba na ƙwarai ba to sai a jingina shi ga shaiɗan ko ka jingina shi ga kanka. Shine al-Imam Nabhani ke cewa: "Wala fa'ilu lil khairi wa sharri ghayruhu, famin adabin lasna bihi nansubu sharra." Da alhairi da abin da ba alhairi ba duk gaba ɗaya daga Allah yake, amma a babin ladabi ba mu jingina abin da ba na ƙwarai ba ga Allah. To shi yasa nan Annabi Ayubu ya ce masani ya shaiɗan, shaiɗan ya taɓa ni, binusbin, da wahala, wa azabin, da azaba. Na'am.
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
To bayan da wahala ta kai mai tsanani tsawon shekara 18, da Allah ya nuhi ya warkar da shi, shi aka ce masa: "Urkud bi rijlika", ka shura da ƙafarka.
Ga wani wuri, yana shurawa sai ga ruwa suna ƙulƙulowa suna hitowa ga wannan wuri. Sai aka ce masa haza mughtasalu, wato waɗannan ruwa ne da za ka yi wanka da su, barid, masu sanyi, wa sharab, da kuma sha. Ai ma'ana waɗannan ruwan ka sha ka yi wanka. Ya kuma sha waɗannan ruwan ya yi wanka, matsalar da yake tare da ita Allah maɗaukin sarki a ya warkar da shi daga gare ta. Na.
ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
To Allah ya ce wa habna lahu, muka yi masa baiwa da ahlahu, iyalinsa, wa mithlahum, da kwatankacin su, ma'ahum, tare da su. An ce duk 'ya'ya ne sun cika sun mutu. To nan Allah ya ce wa habna lahu ahlahu, ni mai baiwa iyalinsa. Me ake ni da an yi masa baiwa iyalinsa? Shin rayar da su an ka yi, ko waɗansu irin waɗanda ya rasa an ka bashi? To duka akwai masu ganin duk iyalin nashi an raya su kuma Allah ya bashi waɗansu linkinsu. Akwai masu ganin a'a, waɗannan da Allah ya cikawa sun cika, amma aka bashi linkin abin da ya rasa. To shine wa Hamna lahu ahlahu, muka yi mai baiwa iyalinsa, wa mithlahum, da linkin su, ma'ahum, tare da su, rahmatan minna, rahama daga gare mu, wa zikira, da wa'azi, li ulil albabi, ga ma'abuta hankula. Wato cewa duk wanda ya mai da al'amari ne ga Allah, to Allah zai isan mai. Duk wahalar da mutum ya shiga, in dai ka bar ma al'amari ga Allah, ka san shi kai, to Allah maɗaukin sarki shine zai isan ma, ya yaye ma duk abin da ya dame ka. Wannan shine abin da kissa Annabi Ayuba alaihi salam ke nunawa. Ya kamu da rashin lahiya, ya yi haƙuri, ya bar ma Allah al'amari, yanzu Allah ya warkar da shi. A iyalinsa da ya rasa an linka masa irinsu, a kuma dukiya ta da ya rasa ita ma an ka linka mai. Domin kamar yadda zo a cikin wani hadisi, a wato yana da masussuki biyu. Wannan masussuki na abin nan an ka cika mai su da zinari. Har ma ya zo a cikin wani hadisi cewa yana wanka sai Allah maɗaukin sarki ya gwabcike mai da fari na zinari, ya kama yana kwasa yana zuwa ga zane ne. Allah ya ce alam a ganaituka an haza, ashe ban wadatar da kai daga wannan ba? Ya ce to ai Allah baiwarka da falalarka babu mai wadatuwa da ita, saboda haka shi yasa nake ta kwasa. To wannan dai ala kulli halin Allah maɗaukin sarki ya ninka mai fiye da abin da ya zama ya rasa. To Allah ya ce wannan wa'azi na ga ma'abuta hankula. Na'am.
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
To an ce wata rana a lokacin da yake cikin rashin lahiyarsa, mata ce ɗaya a tare da shi. To wasu malaman tafsiri suka ce wata rana ta rasa duk wani abu da za a ci, sai da ta ƙera tsorayenta ta sayat. A wannan ya zarge ta, ta yi jinkiri ba ta dawo ba daga inda yake. To sai ya rantsuwa cewa in Allah ya warkar da shi lalle sai ya yi mata bulala 100 akan wannan. Akwai waɗanda suka ambaci cewa a'a, biyowa ta yi ta gaga wani mutum yana warkar da marasa lahiya, sai ta ce to tana da marar lahiya. Ya ce to shi zai iya warkar da shi, abu guda yaka buƙata, In har yayi mai magani ya warke, ya ce shi wannan shi ya warkar da shi, ba Allah ba kenan. To sai ta taho da shi. To sai mata faɗa ce ai wannan shaiɗan na, a'a kika kawo min shaiɗan. Kun ga duk irin tsananin rashin lafiya da ya shiga shekara 18, amma bai miƙa waya ba har ya yarda cewa akwai wani mai iya wani abu in ba Allah ba. To wannan a dalilin wannan shi yasa yayi wannan rantsuwar. To irin hidimar da ta yi da shi, da kulawar da ta yi da shi, da hankulin da ta yi da shi, shi ma ta sadaukar. A dalilin haka Allah ya saukar da aya ya ce to ka yi rantsuwa babu shakka, amma don ka hita daga rantsuwarka ka samu tsintsiya wato 100 a ɗamre su, sai ka yi bugu guda gare ta da shi, ka hita daga cikin rantsuwarka. To shine wannan Allah ya ce wa khus, ka yi riƙo biya duka da hannunka rigitha, wato ɗan wani jimƙi na tsintsiya, falarin bihi ka bugi matarka da shi, wala ta hadas, ya zan ba za ka yi hinsi ba, ai ba za ka yi kafara ga rantsuwarka ba. Kun ga ita ma akan hankurin da ta yi da sadaukarwar da ta yi, Allah maɗaukin sarki bai batta haka nan ba, sai da aka saukar da aya game da ita don a nuna irin ƙoƙarinta. Allah ce inna wajadnahu, mun tarar da Ayuba sabiran, mai hankuri na. Ni'mal abdu, ma dalla da bawa annabi Ayyub, innahu awwab, shi mai komawa ne zuwa ga Allah, ai duk al'amari ne ya mayar ga Allah. Na'am.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
To Allah madaukin sarki kuma ya ce waskurka ambata, ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ibadana bayinmu. Waɗanne bayi ne? Ibrahima wa Ishaqa da Ishaqa wa Yaquba da Yaqub, ulul aidi, ma'abuta ƙarfi a wajen bautar Allah, wala absari kuma ma'abuta lura ga addinin Allah. Wato waɗannan da annabi Ibrahim alaihi salam da Ishaq da Yaqub, wato su masu bautar Allah ne. Inna akhlasnahum, Allah ya ce mun
إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار.
To Allah ya ce inna akhlasnahum, mun tsalkake su bi khalisa, da tsalkakewa. Wace tsalkakewa ce? Hiya zikirar dar, shine ambaton gida na lahira. Ai ma'ana ba su da wata himma illa al'amarin lahira, shine kawai ya dame su. Wato al'amarin lahira ne a gaban su. Wa innahum, cewa su inda na a wajenmu, laminal mustafaina, suna daga cikin zaɓaɓɓu, al akhyar, waɗanda suka kai matuƙa ga zama zaɓaɓɓu. Wato waɗannan annabawa guda uku ba abin da ake musu illa alƙiyama, kuma duk al'amarin duniya bai dame su ba, lahira ita ce ke kan gabansu. To Allah ce a dalilin haka mun zaɓe su, suna cikin bayinmu waɗanda suka kai matuƙa ga zama zaɓaɓɓu. Na.
واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار.
Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam waskurka ambata Isma'ila Isma'il ware ya sa'a da ya sa'a, sunansa a haɗu, shi ma yana cikin annabawa waɗanda sun ka gabata. Wa Zulkifli da Zulkifli, shi ma annabin Allah ne. Me yasa aka ce mai Alkifl Zulkifli? Wasu suka ce domin kusan annabi kusan 100 na Bani Isra'ila ya yi renonsu. Waɗansu suka ce a'a, da kusan annabi 100 waɗanda suka yi gudu ga a kashe su daga cikin annabawan Bani Isra'ila ya kula da su. To ala kulli halin, da Isma'il da Yasa da Zalkifli, Allah ya ce wa kullum dukkan su minal akhyari, suna cikin zaɓaɓɓu. Na.
هذا ذكر.
وإن للمتقين لحسن مآب.
To haza wannan zikir wato ɗaukaka ce ko ambato ne wanda yake kyakkyawa. Allah ya ambaci waɗannan bayi nasa da su. To a gaba ɗai bayan da Allah ya ambaci waɗannan annabawa tun daga Nuhu har ya zuwa nan, to wannan bai tsaya ga annabawa kawai ba. Shine Allah ya ce wa inna lil muttaqin, da dukkan waɗanda suka ji tsoron Allah to suna da lahusna ma'abin, suna da kyakkyawan makoma. Duk wanda ya ji tsoron Allah makomarsa za ta yi kyau. Amma in baka ji tsoron Allah ba to ba za ka samu makoma kyakkyawa ba. A koyaushe wannan abu haka yake. A koyaushe wanda an muttaki mai tsoron Allah shi ke kyakkyawan ƙarshe. Domin a wata aya Allah ce wal aqibatu lil muttaqi, ƙarshen ƙwarai ga masu tsoron Allah yake. To shine nan Allah ya ce wa inna lil muttaqina la husna ma'ab, lalle masu tsoron Allah suna da kyakkyawan makoma. Na
جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب.
To suna da jannati adani, aljanna ɗin nan ta a zauna da ni'ima a cikinta, mufattahatan abin buɗewa, lahumul abwab, suna da ƙofofi na shiga a cikin aljanna. Ai ma'ana akwai ƙofofi a cikin aljanna, muttaki'ina fiha, suna giggincire akan gadaje, yad'una suna kira fiha a cikin aljanna bi fakiha, da dukkan abin marmari kasira mai yawa, wa sharab, da kuma abin sha, duk abin da aka nema a cikin aljanna suna da shi. Kamar yadda aka sha yin bayani, aljanna babu talauci, ba a cewa an rasa abu kaza, ba a cewa an rasa abu kaza. A koyaushe aljanna cikin ni'ima ake. Na
وعندهم قاصرات الطرف أتراب هذا ما توعدون ليوم الحساب إن هذا لرزقنا ما له من نفاد.
To wa'indahum, ga su 'yan aljanna, qasiratu darf, suna da mata masu kyawun waɗanda kuma a wato ma'ana duk abin da an gaya ga kyawu wanda a siffa na kyawu to suna da shi. Ina ji mun ambata wannan ko kwana biyu da sun ka wuce, na yi bayanin Umar al-Qais ya yi bayanin tun lokacin jahiliya nau'i na mata. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa At-Tibyan fi Aqsamil Qur'an ya ambaci siffa wajen 15 waɗanda ita a siffan mace mai kyawu. Ina ambaton wuya da ƙwabri da hanci da idanu su zama manya-manya, ga suna dai ambaci siffa wajen 15 waɗanda su a kyawun mace. Waɗannan su ne ma'anar ƙasiratu ƙarfi ɗin da aka nuna. A tara kuma suna tsara. An ce su matan waɗannan matan ba mata ne na duniya waɗanga da koda sun shiga aljanna ba, a'a waɗansu mata ne na hurul ain waɗanda za a halicce su akan shekaru 33 kuma suna akan haka na har abada babu tsufa. To shine ma'ana a tarabin suna tsara. Haza wannan abu da aka ambata ga 'yan aljanna za a ce musu matu aduna, shine abin da an kai muku alƙawari da shi liyawmil hisab, saboda ranar hisabi. Kuma wannan inna hadha, lalle wannan la rizquna, Allah ce shine arzikinmu da muka azurta 'yan aljanna da shi, malahu min nafadi, baya karewa. Wannan aya tana daidai da waccan ma indakum yanfadu wa ma inda Allah baq. Duk abin da aka gare ku karewa shi kai, amma abin da aka Allah mai wanzuwa na. A nan duniya in dukiya ce gare ka, ko dai ta kare ko kai ka kare ka batta. In mulki gare ka, ko ya kare ko ka kare ka bashi, ba abin da ka dawama. Shi yasa Allah ce ma indakum yanfadu wa ma inda Allah baq. Duk abin da aka gare ku karewa ya kai, amma abin da aka Allah mai wanzuwa ne.
Wannan shine Allah ya ce inna hadha la rizquna, wannan shine arzikin mu, malahu min nafadin, bai karewa. Saboda haka abinda a cikin aljanna wato tuttutu yake, wato ma'ana dawwamamme na. An ce ɗan aljanna zai buƙaci tsuntsu gasasshe, to sai ya tadda kai sama, sai tsuntsun ya faɗo gashi gasasshe, sai ya ci. Amma kuma in ya ci kuma sai ya koma yadda yake tashi, don duk abin da a cikin aljanna madawwami na. Saboda haka ba a cewa a'a an ci tsuntsun da a cikin aljanna ya ƙare. A'a, da an ci ko an ci kuma koma tashi za shi. Na.
هذا وإن للطاغين لشر مآب. جهنم يصلونها فبئس المهاد.
To haza, wannan abu da aka ambata ga masu imani na cewa suna da kyakkyawan makoma cikin aljanna, suna akwai mai ƙofofi, suna akan gadaje gigincire da 'yan mata da mi da mi. To shi ko akan ɓangare guda waɗannan da sun ka saba ma Allah sun ka kahirta da shi, to shine aka ce wa inna liɗaghina. To su ko ga waɗanda suka kauce ma hanya da sharra ma'abin, suna da mummunan makoma. Can su muttaqina an ka ce la husna ma'ab, suna da kyakkyawan makoma. To su ko waɗannan aghin su ko suna da sharra ma'ab, daidai wa daida. Menene sharra ma'ab? Mummunan makoma. Ce yan aljanna an ce masu jannati adani, su ko na aka ce jahannam. Ita ce jahannama ya salauna hada, za su shige ta. Fa bi'sal mihad, shimfiɗa ta munana. Wanda ya zama shimfiɗa sauta, to shimfiɗa ta munana. Allah ya tsare mu.
هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج.
To za a ce masa haza, ai wannan azaba da kuka gani, fal ya zuƙuhu, su ‘yan wuta su ɗanɗane ta, hamimu, ruwan zahina, wa gasaq, da kuma surkami. Abinda aka ce magasaq, idan mutum ya yi a wato yana da ƙurji, to ruwa farare da jini suna hitowa, to wannan shi aka ce magasaq. To saboda haka abinda abincin 'yan aljanna, 'yan wuta, ruwan zahi da kuma wannan surkami. Wa akharu, da wani min shakalihi, wato irinsa, ai mai kamannu da ruwan zahin, mai kamannu da wannan surkani, azawajin, ai ma'ana dangogi daban-daban daban-daban, nau'i nau'i na azaba daban-daban. Na'am.
هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار.
To in aka zo da 'yan wuta daban-daban, to suna shiga ƙungiya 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 ƙungiya. To za a ce haza faujin, wannan jama'a ce. Abinda ya zama jama'a jama'a su aka ce mafauju. Muqtahimun, masu shiga ne cikin wuta, ma'akum, tare da ku. To waɗanda sun ka fara shiga, ga wasu an kawo za su shiga wuta, sai waɗancan da a cikin wutar sai su ce ma waɗannan da za su shiga yanzu, la marhaban bihim, ba maraba tare da su, ba mutanen ƙwarai na ba. To sai Allah ya ce innahum salun nari, ai za su shiga wuta kamar yadda kun ka shiga, su ma sun biyo za su shiga. Na.
قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار.
To ƙalu, sai su wato waɗanda za su shigowa su ce bala a'a, antum kula marhaban bikum, ai ku ababu maraba da ku. Wato saboda haka nan da mabiya ne da waɗanda aka bi, sai su ce antum qaddamtumuhu lana, ai ku kun ka gabatar da ayyukan da ya samu ka shiga wuta. Fa bisal qarar, wannan makoma matabbata ta munana, wanda ya zama matabbata ta ita wuta, To wuta wannan matabbata ta munana, wurin zama wanda yake wuta, a ce bisa wuta mutum yake, to iyakan munin wurin zama kenan. Na.
قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار.
To qalu, kuma sai su ce rabbana, ya Ubangijinmu, man qaddama lana haza, wanda ya gabatar da wannan gare mu ya zama dalilin shigan mu wuta, to fa zai ka ƙara mai azaban azaba li'ifan, ninki da ninki, finnari, a cikin wuta. Ai ma'ana duk wanda ya zama dalilin mu shiga a cikin wannan wuta, ya ɓatar da mu har mun ka shigo wuta, to shi ka lunka mai azaba sama da tamu ya Allah. Na.
وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار.
To akwai talakawa na muhajiruna irin su Bilal, irin su Suhaib, irin su Ammar, waɗanda a rayuwar manzon Allah ta Makka ana azabtar da su kuma ana hitinarsu don su ba addini, irin su Abu Jahal da Ubay ibn Khalaf da irin su Umayya. Idan sun shiga wuta to za su irin wannan magana. To shine Allah ya ce wa ƙalu, sun ce yansa su waɗanda an manya-manyan kahirai a cikin wuta, malana, me ya faru? La nara rijalan, ba mu ganin waɗansu mutane, kunna na udduhum, a can duniya muna ƙyarga su, muna lissafa su, minal asharari, cikin ƙasƙantattu ba kowa ba, yanzu ba mu gan su nan cikin wuta ba. Ai haka za su cewa wai waɗannan da suka gani can duniya ba kowa ba, shin ina suke na a cikin wuta ba su gan su ba? To shine za su ce a abin nan attakhaznahum, wato shin mun riƙe su sukhriya, abin izgili, ai ma'ana izgili na muka yi da su a can duniya amma mutane ne na ƙwarai, ko ko a'a suna nan cikin wuta tare da mu? Am zaga anhumul absar, ko ko a'a gani ya karkata gare su? Ai ma'ana za su ce makawunan su, shin izgili na da muka yi da su ashe mutanen ƙwarai na, ya zama ba suna tare da mu a cikin wuta, ko ko suna nan ganin mu ya kau mun ka kasa gane su? Na.
إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
To Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga wannan tattaunawa ta 'yan wuta gaskiya ta sai ta auku. To shine ma'ana inna zalika, lalle wancan lahaq, gaskiya ne, ta khasumu ahlin nari, jayayyan nan ta 'yan wuta babu shakka za ta auku. Waɗanga tattaunawa duk da an ka ce tsakanin manya-manya da mabiya da wa da wa da wa, lalle abu ne wanda zai faru babu shakka. Na.
قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار.
To Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, kulka ce musu inna ma ana munzir, ni abinda aka yi na in yi gargaɗi, a wa'azi an ka aiko ni in karanta muku, a in kun yi imani alhamdulillah, in ba ku yi ba to kun babu wani abu wanda aka yi na a illa in sadar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki. A wannan shine abinda aka yi na. To shine ma'ana a qul inna ma ana munzir, abinda aka yi na in yi gargaɗi. Wa ma min ilahin, babu abin bauta illa Allah sai Allah alwahid, wanda a shi kadai, alqahar, wanda ya rinjaye halittarsa. Ma'ana alqahar wanda yake yana da iko ya gudanar da komi, ba mai iya cewa kuma komi, duk abin da ya yi. Na.
رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار.
Rabbus samawati wal ardi, Allah shine ubangijin sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da a tsakanin su, al azizu, Allah shi an mabuwayi, Babu abin da ya buwaye shi, al-ghaffar, shi an mai gafara ga waɗanda suke masoyansa. Na.
قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون.
To Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kulka ce masu huwa naba'un azim, alqur'ani labari na babba, labari na mai girma, abin da da nake zo muku da shi labari na babba, amma kuma antum anhu mu'riduna, kuna masu bijirewa, kuna masu kau da kai gare shi, ba ku yarda da shi. Na.
ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba domin Allah ya yi wahayi zuwa garan ba, ma kana liya min ilmi, da ban da wani ilimi, bil mala'il a'ala, da jama'a madaukakiya su ne mala'iku, iz ya hatasimuna, lokacin da suke jayayya game da al'amarin Annabi Adamu alaihi salam, waccan kissa da aka ambata a cikin suratul Baqara, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya ce zan sanya halifa a bayan ƙasa, shine Annabi Adam. Mala'iku na cewa yaya za ka sanya a bayan ƙasa waɗanda ke zub da jini, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza? Allah ya ce musu na san abin da ba ku sani ba. To wannan shine manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba domin Allah ya aiko a gare ni ba, ban da wani ilimi na abin da mala'iku ke faɗa suna jayayya game da shi, game da al'amarin Annabi Adamu alaihi salam. Kenan in yuha ilayya, babu wani abu face abin da an ka aiko wato a gare ni. Ita wannan in tana da ma'anar ma, ai ba aiko gare ni ba illa face annama ana nazirun mubin, ni mai gargaɗi nike, gargaɗi kuma wanda an bayyananne. Na.
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama waccan jayayya wadda mala'iku ka yi, to ga kissa an ka sake kawo ana a taƙaice. Allah ya ce ma Annabi ka ambata masa iz qala rabbuka lil mala'ikati, lokacin da Ubangijinka ya ce mala'iku inni khaliqun basharan, zan halicci mutum, wato wannan mutum da zan halitta min tsinin daga laka, wato shine Annabi Adam. Fa iza sawaituhu, idan ni daidaita shi, ai ni kammala halittarsa, wa nafahatu, kuma ni hura, ni busa fihi gare shi min ruhi, daga ruhi na ya zama mai rai. To ku mala'iku faqa'u lahu sajidin, ku faɗi kuna masu yin sujada gare shi. Da wannan ne waɗansu malamai suka ce sujadar da mala'iku suka yi ga Annabi Adam sujada ce ta kai goshi ƙasa, ba sujada ta inhina'i ruku'i ba. Don akwai malaman tafsiri da suka ce inhina'i ne, ruku'i na sun kai, ba sujada ba. To amma wannan aya ta ce faqa'u, ai ku faɗi lahu gare shi sajidi na kuna masu sujada. Na'am.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
To Allah ya ce fasajada mala'ika, mala'iku suka yi sujada kulluhum dukkan su ajma'una gaba ɗaya, illa iblis, sai iblis istakbara, ya yi girman kai, wa kana min al-kafirin, ya kasance cikin waɗanda aka kafirai. Na'am.
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين؟
Qala ya ce ya iblis, ya kai iblis, ma mana aka min hana ka an tasjuda, kai sujada, lima khalaqatu, ga abin da ni halitta bi yadayya, Da hannuwa na. Ana Allah ya jingina hannuwa ga kansa, amma kuma kamar yadda aka shayin bayani, Allah maɗaukin sarki ya tsarkaka da duk abin da ajjariha gaɓɓai irin na ɗan adam baya da wannan. To Allah ya ce masa, astakabarta, ka yi girman kai ka ƙi yin sujada? Tambaya ce ta zargi, Allah yana zarge su ga ƙi yin sujada. Am kunta min al ko ka zama cikin masu girman kai shi yasa baka yi sujada ba? Na'am.
قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
To ga amsar da Iblis ya bayar. Ƙala, Iblis ya ce ana khairun minhu, ya ce wannan da kace in sujada gare na hishi. Ina hujja ta shi? Ya ce domin ya Allah halakatani min nari, ka halice ni daga wuta, wa halakatahu min dini, shi ko ka halice shi daga laka. Saboda haka shi Iblis yana ganin wuta ta yi tsalki bisa ga ƙasa. To a wanda an ka halitta da abu mahi tsalki a ce shi sujada ga abin da a adana wanda a ƙasa gare shi. Wannan shi a hujjarsa. Amma ya manta da Allah yana aikata abin da ya so, kuma shi ya yi shi bawa ne na. Na ƙala.
قال فاخرج منها فإنك رجيم، وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
To ƙala, Allah ya ce mai Iblis bayan duk abin da ya gudana na cewa a jinkirta mai har tsawon ƙarewar duniya don ya samu nashi rabo daga 'yan adam waɗanda da ya ɓatar da ubansu waɗanda za su shiga wuta tare. To shine Allah ya ce, ƙala ya ce fa harush, ka fita min ha daga gare ta, in ma daga aljanna ko daga cikin sama. A mun shekaru na bayanin a ra'ayoyin malamai ina ne Annabi Adamu alaihi salamu ya zauna. Shin aljanna ce wadda yake bayan an mutu za a shiga, a nan ne ya zauna kuma aka fitar da shi, ko wata aljanna ce a cikin sama ta daban? To wannan akwai maganganun malamai, amma dai mafi yawan malamai ahlus sunna sun ce aljanna ɗin nan da aka ce Annabi Adamu ya hito daga cikinta ita ce wadda za a shiga bayan an mutu. Shi yasa za mu ga a cikin littafin Risala ya ce Allah maɗaukin sarki ya halicci aljanna wa addaha dara khuludin li awliya'i, ya yi tattalin ta gidan dawwama ga masoyansa. To sai mai Risala ya ce wa hiyar lati ahbada minha Adam, ita ce wannan da Allah hitar da Annabi Adamu daga cikinta. Amma dai kamar yadda na ambata, fahimta ta mallamai game da ita aljanna wadda Annabi Adamu ya zauna, mai son ƙarin bayani akwai littattafai guda biyu na Ibn al-Qayyim Jawziya, wato da ya rubuta. Akwai Miftahu Daris Sa'ada wa Manshuru Wilayatul Ilmi wal Irada, ya tattauna game da wannan abin nan a ciki. Sannan akwai kuma littafinsa da ya game da abin da ya shahi aljanna. To waɗannan dai sunan wannan shi littafi Hajjal Arwahi ila Biladil Afrahi, ai korawar rayuka zuwa ga gidajen farin ciki. To cikin waɗannan littafai guda biyu, duk mai neman ƙarin bayani kuma ya samu ilimi game da abin da shahi wannan matsala zai samu a ciki. To da aka ce masa ya hita, fa harish min haka, hita daga cikin aljanna, fa innaka rajimun, kana abin korewa daga rahama Allah, wa inna alayka la'anati, kuma la'anata tana tare da kai ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako. Na'am.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم.
To ya yadda a hitar da shi daga cikin aljanna, amma abin da ya roƙa, ƙala ya ce rabbi, ya Ubangiji, fa anzirni, ka jinkirta min Ila yawmi yub'athun, zuwa ranar da za a tadda mutane waɗannan da ubansu ya zama dalilin hitata daga cikin aljanna. To ka bani jinkiri har in samu naukaso cikinsu waɗanda suke su ma za a la'ance su a kore su daga rahama. Ƙala Allah ya ce fa innaka minal munzari, to kana cikin waɗanda aka jinkirta ma, an jinkirta ma ila yawmil waqtil ma'lum, har zuwa lokaci sananne, shine busa ta farko da za a halaka mutane duk su mutu. To an jinkirta ma har zuwa wannan lokaci. Na'am.
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
To ƙala sai ya ce fa bi izzatika, shedan ya ce da girmanka, ya ce ma Allah maɗaukakin sarki da girmanka, na yi rantsuwa da girmanka, la'ughwiyannahum, zan halaka su a jama'ina gaba ɗaya in ɓatar da su, illa ibadaka minhum al-mukhlasin, sai bayanka waɗanda suke abin tsalkakewa masu imani waɗanda ban da iko a kansu, to wannan su ne kawai. Amma in ba haka ba, to duk waɗannan ‘yan adam ɗin nan wanda a dalilin su kai ta da ni daga cikin aljanna, to zan halaka su. Na.
قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
To ƙala Allah ya ce falhaq, gaskiya, wala haqqa aqulu, kuma gaskiya nake faɗa, in ji Allah, la'amla anna jahannama, zan cika jahannama minka da kai, wa min man tabi aka da waɗanda sun ka bi ka, minhum daga cikin 'yan adam, duk waɗanda sun ka bi ka daga cikin 'yan adam, to wuta an makoma a jama'ina gaba ɗaya. Wa min man tabi aka minhum, da waɗanda sun ka bi ka minhum daga cikin su a jama'ina gaba ɗaya. Na'am.
قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين.
To Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Quraishu da anka saukar da Alƙur'ani a cikinsu, ya ce kulka ce ma as'alukum alaihi, ban roƙonku ga sadar da saƙo miyan ajarin wata jinga, ban ce a bani ko kwabo ba, ba ni roƙon wani abu. Wa ma ana minal mutakallifina, ban kasance mai kallafa ma kaina in ce ni Alƙur'ani wato a'a ni ƙirƙire shi, a'a Alƙur'ani daga Allah yake. Saboda haka Allah ya aiko ni ba neman ko kwabo na sadar da wannan saƙo. Sannan ban kasance mutakallifi ba in yi wani abu in ce a'a daga Allah yake, duk abin da ni faɗa daga wurin Allah ne. Na.
إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين.
To in huwa, shi alqur'ani bai kasance ba illa zikirun, sai wa'azina lil alamin, daga ta halitta gaba ɗaya mutane da aljannu. Inda ka cire mala'iku su da yake babu takalifi a kansu, amma alqur'ani da mutane da aljannu duk an aiko alqur'ani zuwa gare su. Wala ta'lamunna, za ku san naba'ahu, komi Allah barinsa, ba da hin, bayan wani lokaci, ai ma'ana lokacin tashin alkiyama za ku san abin da aka ambata a cikin alkur'ani shin gaskiya ne ko a'a, wannan abu zai zama sananne gare ku. To wannan shi a ƙarshen tafsiri na suratul Sad. Abin da ke bi mata suratul Zumar, ita ma tana cikin surori na Makka. Sai ayar da ta ce ya ibadiyar ladina asarafu ala anfusihim. To wannan aya ita tana cikin su ayoyin Madina. Wannan sura tana ɗauke da ayoyi 75, kuma maulu'inta abin da take magana a kansa shine abin nan da aka saba bayani na abin da surorin Makka suke ɗauke da shi: kaɗaita Allah, abin da ya shahi annabci, Abin da shahi aljanna da wuta na al'amarin alkiyama. Waɗannan su ne abin da ita ma wannan sura za mu ji abin da za ta yi magana game da waɗanga abubuwa guda uku. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
To Allah maɗaukin sarki ce tanzilul kitab, saukakken littahi. Saukakken littahi daga wa? Min Allah, daga Allah. Ai ma'ana alqur'ani littahi ne wanda yake an saukar da shi daga Allah, wanda ubangijin na al'azizi shi an mabuwayi, alhakim wanda yake mai hikima. Na.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين.
To Allah ya ce inna anzalna, lalle mun sabkat, ilaika zuwa gare ka, zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, alkitaba littahi, bil haqq, da gaskiya. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda karantarwa gare shi karantarwa ce ga al'ummarsa, ya ce fa abudillah, ka bauta ma Allah, mukhlisan lahu din, kana mai tsalkake addini gare shi, ai ma'ana ka kadaita shi da bauta. Na.
ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
To Allah maɗaukin sarki ce ala, ku saurara, lillahi dinul khalis, addini tsalkakakke, wato bautar Allah shi kaɗai, to wannan bauta ga Allah take, ba wanda ya cancanci abota masa in ba shi ne shi. Amma ala lillahi dinul khalis. Wallazina takhazu min dunihi, waɗannan da suka riƙi wani Allah suna bauta, auliya a suka zama su ne majibintansu, masu bautar gumaka da duk sauran wani abin bauta. Abin da suke cewa ma na abuduhum, ba muna bautar gumaka don wani abu ba, illa li yuqarribuna, sai don su kusanta mu, ilallahi, zuwa ga Allah, zulfa, kusanta. Ai ma'ana su masu bautar gumaka abin da suke cewa suna buƙatar in an zo lahira gumakan nan su kusantar da su ga Allah. To aka ce to da su masu bautar da waɗanda ake bauta, inna Allah, lalle Allah, ya hukum bainahum, yana hukunci a tsakaninsu ranar alkiyama, su waɗannan masu bautar gumakan da kuma musulmi da ke bautar Allah shi kaɗai. Allah zai rarrabe hukunci wa daidai fi ma hum fihi yakhtalifun, ga abin da ya zama suna saɓani gare shi na al'amarin addini. In Allah ya rarrabe hukunci, ya shigar da masu imani waɗanda suka bauta ma Allah shi kaɗai aljanna, ya shigar da kafirai a cikin wuta. Inna Allah, lalle Allah, la yahdi, baya shiryar da man huwa kazibun, wanda yake mai ƙarya ne, musamman waɗanda sun ka jingina ɗa ga Allah kamar Yahudu da Nasara da mushrikai da ke cewa mala'iku a mata ne kuma 'ya'yan Allah ne, da duk wani wanda ya bauta ma wani Allah to ya zama maƙaryaci, kafar, mai yawan kahirci da bautar wani Allah.
لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء. سبحانه هو الله الواحد القهار.
To aka ce lau arada Allah, da Allah ya nuhi an yattakhiza walada, inda Allah yana son ya riƙe ɗa, a ce yana da ɗa, Allah ce lasƙafa, da ya yi zaɓi, mimma ya khaluqu, ga abin da yake halitta, ma ya sha'u, abin da ya so. Ai ma'ana da tun da shi adda halitta ta yi, to da shi zai zaɓi waɗannan ya ce su an ‘ya'ya ne, da Allah ya nuhi haka. To lau suna ce mata Harafi na na sharaɗi da imtina'i, saboda haka ba shi wa Allah bai da ɗa, lam yalid wa lam yulad. To amma da ya so ya riƙe ɗa, to da shi ke zaɓi cikin halittarsa. To shine ma'anar lasƙafa, da ya yi zaɓi ma ya haluka ga abin da yake halitta, ma ya sha'u abin da ya so. Subhana, amma tsarki ya tabbatar ma Allah, Allah bai da ɗa. Huwa Allah, shi Allah alwahidu makaɗaici, alƙahharu wanda an mari jayi. Na'am.
خلق السماوات والأرض بالحق، يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل، وسخر الشمس والقمر، كل يجري لأجل مسمى، ألا هو العزيز الغفار.
Halakar samawati, Allah ya halicci sammai wal arla da ƙasa bil haqq da gaskiya. Yukawwiru laila, Allah na shigar da dare alan nahari a cikin yini, saboda haka sai ya ƙaru. Wa yukawwiru nahara, yana shigar da yini alal laili ga dare, saboda haka sai yini ya ƙaru. Wani lokaci kuma rana da yini su daidaita. Wa sakhara shamsa, Allah ya hure rana wal qamara da wata, suna ta gudana suna ta kai da kawo, ba wanda ya tsaya, kowane yana aiki ne, kowane yana aikinsa. Kullun ya jari, kowannensa yana gudana a cikin falakinsa, ba za su tsaya ba sai sadda aikinsu ya ƙare, da ajalin musamma zuwa ga wani lokaci a biyan ambato shine ranar alkiyama. Ala, ku saurara, Allah huwal azizu, shi an mabuwayi, algafaru mai yawan gafara ga waɗanda an masoyansa. Na'am.
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث، ذلكم الله ربكم له الملك، لا إله إلا هو، فأنى تصرفون.
To kuma Ubangijin na khalaqakum shine ya halicce ku min nafsin wahida, daga rayuwa ɗaya, shine Annabi Adam. Summa ja'ala minha zawjaha, sannan ya halitta ma wannan rai matarsa, ita ce Hawwa. Wa anzala lakum, ya sabka gare ku min al'an'ami daga dabbobin ni'ima waɗanda yake suna rayuwa da tsirrai waɗanda ke hita daga ƙasa, su kuma tsirrai ɗin nan daga ruwa suke, shi yasa aka yi amfani da anzala, aka ce wa anzala lakum, Allah ya sabka gare ku min al'an'ami ga dabbobin ni'ima, su ne raƙumma da shanu da tumaki da awaki. Thamaniyata azwaj, nau'i takwas, wadda haka raƙumma namiji da mace, shanu namiji da mace, tumaki namiji da mace, awaki namiji da mace, shi amma na jinsi takwas. Ya halqukum, Allah yana halitta ku fi buduni ummahatikum a cikin cikkunan uwayenku mata. Khalqan min ba'da khalqin, halitta bayan halitta. Kuna duniyar mani, a koma a jini, a koma tsoka, sannan aka sanya muku ƙasusuwa da fata, aka busa muku rayuwa. Shi amma na halqa min ba'da halq. Can kuna cikin ciki fi zulumatin salasin, a cikin duhu uku, duhun ciki, duhun mahaifa, duhun wannan uwa wadda iyana na wadda ɗake zamowa cikinta, ta ka ce ma mashima. Waɗannan su a duhu uku. Zalikum, wanda ya irin wannan halitta gare ku shine Allahu Allah, kuma shine rabbukum Ubangijinku. Lahul mulku, kuma mulki na gare shi. La ilaha illahu, babu wanda ya cancanta abota masa in ba shi ba. Fa anna tusrafu, a ake juyar da ku daga bautar Allah zuwa bautar waninsa. Na'am.
إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر، وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى. ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون.
To Allah ya ce wato in takfuru, idan kun kafirta ba ku bauta ma Allah ba, fa inna Allah, lalle Allah, ganiyun, ya wadatu, an kun gabarin ku. Wala yarda li ibadil kufr, Allah bai yarda da kahirci ga bayansa. Wa in tashkuru, in kun gode ma Allah kun kai imani, yarlahu lakum, Allah shina yarda da wannan imani daga gare ku. To kuma ranar alkiyama wala taziru wazira, duk wata rai da an ɗauke da zunubi ba ta ɗaukar wuzira, zunubin uhura wata gaba ɗai. Kuma ila rabbikum, zuwa ga ubangijinku, marji'ukum, makomako take. Fa yunabbi'ukum, ya saka maku, bima kuntum ta'malun, da abin da kuke aikatawa. Innahu, lalle Allah, alimu, masani na, bi zati sudur, da ma'abuciyar ƙirji ita ce zuciya. Alhamdulillah.
Kitso ya halatta ga namiji?
Kitso to ga waɗanda suke al'adar su, kaga munan gare mu kitso ga maza ba al'adar mu bace, ta mata ce. In yayi namiji nan gare mu yayi kitso yayi kama da mata, bai halatta gare shi. Amma ƙasashen da ya zama maza na kitso babu laifi.
Mutum ne wanda ya biya sadakin mace, an yanka sadaki amma ba a ba da ba sai Allah ya mai cikawa. Za ta yi mai wanka ko?
Wanda ya biya sadakin mace ba a ɗaura aure ba ya mutu, ba a cewa ta yi ta kaba, don ai an ce babu aure, an ce ba a ɗaura aure ba. To nan ko mu gare mu akwai hanyar da aka cewa an zo an bayar da mace an ɗaura aure, biyan sadaki bai sa a ce mata ta yi ta. Na'am.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai tambaya ce sun yi tafiya ta awa 11 sai bai ɗauki azumi ba, amma abokan tafiya dai sun ɗauka. Shi ne sai suka ce ya yi kure. Ya ce shin da shi da su waye akan daidai?
Ai ga ƙa'ida ita ta tahiya ba tun da gida kaka barin azumi ba, sai in tahiya ka kama ta. Misali ba ka cewa don za ka yi tahiya awa 11 ka ce yau ban ɗauka azumi, a wannan ya kauce ma hanya. Amma in an kama tahiya kana azumin ka sha ruwa, wannan ya halatta. Amma tun gida ka ce a'a kai ba ka ɗauka azumi, to shi abba daidai ba, su sun kai daidai.
Wannan kuma ta ce tana roƙon addu'a ga malam da 'yan uwa musulmi cewa yaronta ya tafi nema kusan sati 3 an neme shi ƙasa da sama an rasa. To Allah malam a taimaka da addu'a Allah ya.
To Allah shi bayyanar da shi.
Wannan kuma ya yi dogon rubutu sai dai ya ce ya karanta takardar tun daga farko har ƙarshe, amma abin da na fahimta a takardar shine ya ce Allah maɗaukin sarki ya jarabe shi da tsananin shawa, sannan ko ya yi azumin nafila ko farilla shawa ba ta rabuwa. Ya ce yana son Allah malam ya taimaka masa da addu'a da kuma shawarwari ko Allah shi kawo masa sauƙin wannan abin.
To Allah shi masa sauƙi.
Wannan kuma ce idan mutum ya samu sallar isha'i raka'a biyu na farko, idan zai ranka ya zai ranka sauran raka'o'i biyu?
Ko raka'a biyu na ƙarshe ne ko na ƙarshe ba na farko ba. Ko?
Raka'o'i biyu na farko ya samu.
In biyu ya samu na farko ai sallah ya samu sallah. Ƙila wajen rubutun ya yi kuskure. Wato ya samu raka'o'i biyu na ƙarshe waɗanda aka asirtawa. To yanzu yana son ya san shin a'a zai ramkawa. Mu a kamar yadda muka sha yin bayani a masaba ta al'imamu Malik zai yi ƙala'i ramko. In ya tashi zai kawo mai fatiha da sura bayyane ya miƙe tsaye, sannan ya kawo mai fatiha da sura bayyane ya zauna ya yi attahiyya ya sallama. Wannan shi aka ce maƙaba'i. Akwai malamai masu ra'ayin cewa zai yi bina'i ginawa, waɗanda da ya samu biyu na ƙarshe sai su zama su a farkon sallarsa. Saboda haka in ya tashi ya kawo mai fatiha a asirce ya miƙe, sannan ya kawo mai fatiha a asirce ya zauna. Wannan shi aka ce ma bina'i gina. Amma dai mu wancan an ka yi ga masaban mu. Wannan shi ne, alhamdulillah.